Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin mai buga bulo amma na ƙasa kaman tubali irin na da. Duk da wasu yara masu shekara 30 zuwa ƙasa ba san bulo na tubali ba, sai dai a ce masu bulon ƙasa ko a ce masu bulo na siminti, to bulo na tubali. Ga abin da Shabul Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 307, a babu lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa shi a mai yin buga bulo, mai buga bulo na tubali, ganinsa a cikin mafarki wani namiji ne mai tara dukiya gwargwadon yadda yake yawan buga bulo ɗin. Kamar yadda a babin da muka wuce na bulan tubali shi ma aka ce dukiya ne. Jama'a, abin da ya sa malamai suka fassara wannan mafarkin da haka, tubali an yi shi gini ake, gini kuma yana komawa babi ne da yake da alaƙa da sutura. Saboda idan mutum ya gini za ka ji ana cewa ai wane yanzu Allah ya masa sutura. Ita kuma sutura za ka ji ana aran, ana ista'ara, ana aran wannan kalmar idan mutum ya samu arziki ana cewa ai wane yanzu gaskiya Allah ya mai sutura. Saboda haka abin da yasa suka fassara da haka kenan. Duk wanda ya ga yana buga bulo, bulon nan kuma na tubali ne, to lallai haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai tara masa dukiya, ko mai yiwuwa ma ƙila ya samu yin tafiyar ƙasa mai ɗan tsawo da za ta kai mil 48 ko sama da haka. Ko suka ce a buga bulo na tubali wahala ne, mai yiwuwa ƙila ko ɓannar dukiya ce da sauran waɗannan abubuwa da aka ambata, saboda me mafi yawa a zamanin da ake ciki a bulo na tubali ba a yin shi a yanzu, saboda yawanci yawan ruwa da ake, yanayin canjin waida ya ga yana faɗuwa, kuma in ya faɗi asara ake yi. Wasu suka ce dai dukiya ce shirya da za a samu, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.